Alhamdulillahi wahdahu wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da farko muna mika alhini da gaisuwa dangane da 'yan uwan matar da aka kashe ta babu gaira babu dalili a Mararraban Jos, ko in ce a garin Kaduna a Mararraban Jos. Ko shakka babu wannan abun bakin ciki ne, abun tir ne, abun Allah wadai ne, abun Allah ya tsine ne. Abu ne irin wanda duk mai hankali da ya kalle shi ya san cewa in kana neman ƙarshen aikin jahilci, in ka kalli wannan kaga aikin jahilci makuran lamba. Da wannan muke addu'a ga wannan baiwar Allah, Allah subhanahu wata'ala ya ji kanta, Allah subhanahu wata'ala ya kyautata makwancinta. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala, wannan baiwar Allah da aka kashe ta a Mararraban Jos, Allah ya mata sakayya da gidan aljanna. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala, Allah ya kankare mata kurakuranta. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala, Allah ya sanya ta cikin shahidai waɗanda ake kashewa a fagen daga. A gefe guda muna roƙon Allah subhanahu wata'ala da ya ba wa 'yan uwanta haƙuri, da mijinta da iyayenta duka, Allah ya ba su haƙurin jure wannan rashi. Sannan kira na gaba da za mu yi, kira ga gwamnati. In na ce gwamnati, in ce za mu yi kira ga gwamnatin tarayya kai tsaye, domin gwamnatin tarayya ita ce take da haƙƙi na kai tsaye ta kiyaye rayuka da dukiyoyin 'yan Najeriya, domin shugaban ƙasa shine Commander in Chief of Army Forces, shi yake ba wa shugaban 'yan sanda umarni, da shugaban sojoji, da shugaban DSS, da shugaban civil defense na ƙasa baki ɗaya. Saboda haka muka fara kira, ko na fara kira tun daga sama, lallai su sani ran wannan matar ba zai tafi a banza ba, domin wannan shine ƙarshen makurar zalunci. Abin da ya sa ne wannan kiran kai tsaye da su waɗannan mahukuntan, domin akwai alamu da zargi mai ƙarfi yana nuna cewa akwai sakacin 'yan sanda wajen mutuwar wannan mata, wanda ko shakka babu abin mamaki. Kuma a inda nake da tambaya, mai yasa idan aka kama inyamura ko Bayarabiya a arewa ra'ayal aini da satar gaske ta yara, mai isa jami'an tsaro ba sa yin sakaci a kashe inyamura ko Bayarabiya? Musamman a garin Kano da wasu ɓangarori na arewacin Najeriya, an sha kama inyamurai mata ƙararra red handed da yaran mutane sun sato su, amma jami'an tsaro suna iya bakin ƙoƙari, suna iya iyawarsu su ba da kariya wajen ba su ga rayukan waɗancan mutanen ya salwanta ba. To tambaya ta shine, ya aka yi wannan matar ta Mararraban Jos? Police ba za su ce mana ba su sani ba, domin sun zo wurin, ko in ce domin waɗansunsu suna wajen. Idan labarin da aka bamu ya inganta, aka ce shi DPO ne ma kusan ya ba da dama, ko in ce DPO ne kusan ya yi wani abu mai kama da rikon sakainar kashi da ran wannan mata, har wannan mata ta samu wannan matsala, ko in ce har wannan mata ta rasu. To idan labarin da ake yada mana gaskiya ne muke gani, in ya tabbata, dan ka san wani lokacin kana iya ganin labari tunda ba a gaban ka aka yi ba, wancan ya faɗi nasa, wancan ya faɗi nasa, amma ƙarshe wata aka zo aka ba da yadda abun yake, to sannan sai ka gano cewa ga gaskiyar. To idan ababen da su ne suka fi yawa cikin labarurrukan na cewa sakaci ne na wannan DPO, idan ta tabbata haka ne, muna kira ga tun daga kan fadar shugaban ƙasa zuwa IG, shugaban 'yan sanda na ƙasa, a hukunta wannan DPO, domin ba za mu yarda ba dangane da abin da domin wannan DPO ya zama wajibi idan abin da ake zargin sa kan kashe matan nan gaskiya ne. Na farko, ba wai so muke kurin wai a cire shi daga Mararraban Jos ba, a'a, wannan ba shi, wannan kwata kwata ba ma neman wannan. Abin da muke nema shine dole DPO nan na farko dai a fara tube mai kaki, domin mun ga yadda aka yi lokacin da wani ɗan sanda ya harbi wani ɗan kudancin Najeriya a lokacin da ake zarginsa da wani saƙo da aka bashi na bullet ya kai wa wani. Wajen ƙoƙarin shi wannan ɗan sandan Yayi abin da ya na aikinsa na ɗan sanda, ya yi over acting, ya harbi wannan inyamurin. Wannan inyamurin ya rasa ransa, ko in ce wannan ko inyamuri ne dai ko bai rabe dai, amma dai ba musulmi bane, kuma a kudu ne, ya rasa ransa. Immediately aka kori wannan ɗan sandan. A yanzu haka kuma yana hannu, yana fuskantar shari'a. To abin da muke so, wannan DPO na Mararrabar Jama'a, idan laifuffukan da jama'a suke faɗar cewa nasa ne wajen rasa ran wannan matar, idan ta tabbata haka ne, wallahi sai an hukunta DPO nan, wallahi sai an hukunta shi. Wannan shine gaskiyar magana. Hukunta shi shine adalci, kuma hukunta shi shine zai tabbatar ya dorar da zaman lafiya. Rashin hukunta shi shi yake nuna zalunci ne da gangan akai. Rashin hukunta shi shi zai nuna kenan mu an nuna mana son kai na karara a lokacin da aka kashe wani a kudancin Najeriya, dan sanda ya kashe wani, aka kori wancan dan sandan. Amma yau ga wani yayi sakaci haka kurin, ba siɗi ba saɗaɗa, matar mutane ta mutu, ba a hukunta shi ban, an ki hukunta shi din. To saboda haka da wannan muke kira wannan DPO, idan ta tabbata akwai laifinsa, mu abin da muke so na farko a kore shi daga aikin dan sanda, kuma sannan dole a kama shi a hukunta shi akan abin da yi. Dan ba za mu yadda ba, ba za mu gamsu ba rayukan yan uwanmu yan Najeriya, rayukan yan uwanmu yan arewa musulmai ya dinga zama a banza, a araha. Kira na ƙarshe, wannan matar idan yan ɗariƙa ce, shugabannin ɗariƙa, in ba ku ɗauki mataki ba a shari'ance, kun ci amanar matan nan, kun ci amanar mijinta, kun ci amanar addinin musulunci. Idan yar izala ce, ɓangaren izala ne, ɓangaren izala na Mararraban Jos, idan ba ku ɗauki mataki kan abin da ya faru akan matan nan ba, kun ci amanar addinin musulunci, kun ci amanar Allah da Annabi, kun ci amanar matar, kun ci amanar mijinta da yan uwanta. Domin matan nan an ce ta fito ne ma dan ta je gurin wa'azi. Ya zama dole a duk ɓangaren da take musulmai su haɗa kai su damfara hukumar 'yan sanda ta Mararraban Jos ƙara, gaskiyarsu su ta ƙwace su in suna da gaskiya, an ba su da gaskiya a hukunta su a hukumance, don wallahi ba za mu gamsu ba, don ba zai taɓa yiwuwa ba 'yan bindiga su kashe mu, jami'an tsaro a cikin gari su kasa ba mu dukkanin kariyar da 'yan iskan gari, 'yan sara suka za mu kuɓuta daga kisansu. Ba za ta taɓa yiwuwa ba. Da fatan muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ba mu lafiya da zaman lafiya.